Idan za ki aure, ki tabbatar da kin samu miji na gari. Idan za ki aure, mun yi shimfiɗa, iya shimfiɗa da ya kamata ya taimake mu. Haka ne, wannan ya nuna mana cewa mahaifa mai datti baya ɗaukan yaro mai nagarta kenan. Haka ne ko? Mahaifa mai datti baya ɗaukan ɗa mai nagarta. Dole a samu matsala. Dole a samu matsala. Da aka miki tarbiyyar nan kika taso aka kawo ki makaranta, ke bari mu faɗa miki, wallahi idan ke mace ne wanda aka buɗe ta a leda, aka jaga ta a leda, ki je ki ga irin alfarma da gangan da zaki, duk iskanci da ɗan namiji zai tuna wata ran bai same ki yar iska ba. Ko ba komi kina bangan ki, kina ɗaga kafaɗa. Wallahi an keta ki a leda, eh Allah, ki ɗaga kafaɗa kina ji, eh wallahi ƴaƴanki kina gode wa Allah subhanahu wataala, baki tozarta su ba. Wallahi baki tozarta ƴaƴanki ba, baki wulaƙanta su ba. To aka zo irin mijin da zaki aura, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, ya ce mana idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fazawwijuhu, illa sai ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, sai ku nema mai addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ku nema mai ilimi? Kun ji ya ce ba nema mai ilimi? Cewa yi mai addini. Domin akwai bambancin mai ilimi da mai addini. Muna ganewa? Akwai bambancin mai ilimi da mai addini. Mai ilimi shine wanda ya tara ilimin amma babu Allah a ciki, babu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Zai iya yin komai da ya gana ma yana kafafa da wannan ilimin. Mai addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙoƙarin kare hakkin Allah da na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya kashe kuɗa ba balle dan adam. Ya san darajar mutum, ya san kimarsa, ya san martabarsa. Sannan yana da hulq. Kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim. Ko hulq shine dan adam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka tantance da ki aure namiji mai addini ba shi da hulq, gwara kin aure namiji mai hulq ba shi da addini. Domin idan aka masa nasiha yana da kankan da kai, zai iya neman ilimi. Amma wanda yake da ilimi ba shi da hulq, ko miƙa fafa da girman kai zai shiga mishi, ba zai iya ba. Ba zai taɓa iya ba. So hulq is very important. Is very very important. Mun ga wannan mutumin da Annabi sallallahu alaihi zai kira shi ya shiga masallaci, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Ɗaya ya shigo zuwa daga farko, another different time ya sake shigo ya ce yanzu za ku ga dan aljanna, twice, thrice ya sake gani. Wannan sahabin ya ce bari in bi shi gidan shi in je in ga meye ne yake yi a gidan shi. Aka kira shi dan aljanna har sau uku. Ya bi shi gida, suka kwana a ɗaki ɗaya. Yana ɗan lallega da lallega da daddare zai ga kiyamul laili, babu kiyamul laili. Ha, safe ya gare, malam bismillah za a ci breakfast, aka wata breakfast. Abin duniya dame shi, aka yi kwana ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku. Sai ce kai, ni wannan abu ya dame ni. So uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kiran ka dan aljanna so uku. Yace wani? Yace kai ni so uku. Yace ka zauna da ni kaga bana kiyamul laili. Yace eh. Yace ka zauna ni kaga dai ba azumin nafila nake ba. Yace eh. Yace shine ni ma abin da nake tambaya. Sai ce to wataƙila saboda wannan halayya nawa ne. Yace ban taɓa kwana da wani a zuciya ba. Duk wanda yake kwana da wani a zuciya zai hassada. Duk wanda yake kwana da wani a zuciya tabbas wallahi zaka same shi da hassada. Domin zai ta kullawa, shedan zai ta zuwa maka yana kullawa, me zaka masa, ta yaya zaka yi by hook or by crook. Mun gane? So irin waɗannan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu aura, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu fazawwijuhu. Sai ce illa, ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ba a yi aure yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Muna ganewa? Cuta da fasadi a doron ƙasa. Now kin zo zaki aure, da kika zo aka zaba miki miji na gari, an yi bincike a kansa. An yi bincike a kansa, ran da ya zo ba fa kwaɗo a titi ba, ya danne ki a na rantse miki da Allah, gwara ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, ki kwanta ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, yafi a ɗauke ki a je yau a je a ce wa kin zo kina neman miji by hook or by crook. Da wannan nake jan hankalin iyaye mata da maza. Allah ne yake ba da miji ba mutum ba. Allah Ubangiji shi yake ba da miji ba mutum ba. Duk yadda yar uwa, wata rana zaki samu kannan ki uku sun yi aure, wallahi kina nan baki ba, sai ki haƙuri ki jure, Allah ya baki nagari. Guda nawa aka sa aure a garin nan, a nan garin, ba a wani gari ba, a nan garin a sa aure ranan walima, ranan walima ta faɗi ta rasu. An sa wata saura sati ɗaya a hanyar Azare ce accident ta mutu. Banda wanda za a ƙirga. Haka ne ko? Amma wa ya gaya miki cewa in kika kirge mutuncin kanki da kiman kanki da darajar kanki har kika mutu Allah ba zai baki aljanna ba? Wa ya gaya miki? Eh, babu wanda ya gaya miki. So idan kika zo, ya zo aka zo nema, sai ki je. Shi yasa ko hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Haka Allah ya ce, wanda suka sani da wanda ba sani ba su daidai ba, su taɓa yin daidai ba. Sai ki nema, ya ake nema musulunci? Akwai malamai maza, akwai malamai mata. Wani ya ce yana so na, ya tare ni a hanya, na ga ana cewa mutumin kirki ne kaza kaza, waye waye.
Me zan yi, malama? Sai a baki shawara, tura shi gidanku. Ya gidanku yake? Ba kowa bane zaki ga a ce wai let them have the time, let them understand each other. How are you going to understand each other outside? Well, at the end of the day, the devil will be in between. How are you going to understand each other with somebody you see every day, with somebody that meets you every day? And outside the bunk, outside the wall. Today is a different story. The next time is going to be a different story. If he happens to be in your home, you happen to be in your house, definitely you have strategy in your home. Haka ne, kuna da tsari a gidanku, kuna da tsari. Ran da aka zo za ku yi hira da shi misali, amma ma wani ya zo kaza kaza, ya je dama sai da ya bincike akan ki tukunna, ya san ke wace ce, shi ma za a yi bincike a kansa. Idan baba ya tabbatar da cewa bincike ya tabbata cewa mutumin kirki ne, shikenan sai ya zo. Kuma barin gaya miki, kar ki je try your luck. Kar ki marriage in try your luck, please don't do try your luck marriage. Kuna kallo na, ba ku san try your luck ba ko? Kuna son ku san try your luck? Try your luck shine ya zo kawai wai na first year university, ya ganki yana son ki kama ki aje ki shekara 10. Don't do try your luck marriage. Ba wani try your luck. Try your luck ya zo ya dame ki, ya hana samari zuwa, ga kishin ƙarya, ba shi da ko sisi. Ya dame ki. Eh, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo ya dame ki. Sai ya gama makaranta, kin sha zama shekara 10. Ke yar amana. Sai ya zo ya ce, "Wallahi I don't even know how to start. I don't know what to tell you. I don't know how to start. Uncle ɗina ne yarsa an bani kaza kaza." Kin masa tsufa. Wallahi kin masa tsufa. Ba zai iya ba. Mun gane? Don't do try your luck marriage. Try your luck. Karki try your luck. Ki kama kanki, wallahi mutuncin kanki, da ikon Allah, Allah zai kawo miki mijin aure na gari. Muna ganewa? An yi wannan, an je an yi biki. Dama kullum kina addu'a, ya Allah ina roƙonka ka bani mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zan yi alfahari da shi, ƴaƴansa su yi alfahari da shi, dangina da danginsa su yi alfahari da shi. Allah na roƙe ka, ka sa miji ne wanda zan yi alfahari da shi daga duniya har lahira. Kina ta roƙon Allah, ya Allah ka jibanci al'amari na, abinda nake yi ba daidai ba Allah ka yafe mu. Kina ta ƙoƙarin tattara kanki, kina ƙoƙari. Haka ne? From nowhere Allah zai turo wani da baki sani ba ma, wallahi a haɗa ki da shi. Sai a ce yarinya na mutumiyar ki, baki ma wahala ba ma, baki ma wahala ba, sai a kawo miki mijin aure. Muna ganewa? Idan aka zo aka yi auren, sai ki kula da kyau. Duk abin da Allah ya sa shi na halacci wani lokacin da aka zo relationship din, sai ki kula. Ranar farko ya an yadda wannan, malamai sun yi itifaki akan wannan, an yadda cewa idan an ba shi izini a gidanku, an yadda an yi bincike an ba shi izini, to ranar da zaki zo, zai zo gidanku na farko, sai ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. Eh, an yadda. Muna ganewa? Ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. A'a, ɗan gaban ki ɗan daidai daidai, ɗan bayan ki ɗan daidai daidai, su skirt ne ko waye da zai nuna shape ɗinki, banda a cuci. Mun gane? Kar ki masa a cuci. Muna ganewa? Eh, banda a cuci. Magana na gaskiya. Domin ku samu ne sana faɗa haka ne, na ike su ya fi a girga. Yana zuwa neman ta, ta samu brassiere mai foam, ta danna, wallahi billahi ni ne case nan. Ta danna brassiere mai foam, tana ta fama, tana fama, aka yi aure. Da aure, an ɗaura aure, yayi wura wura da daddare kawai ƙirji flat. Allah, ƙirji flat. Flat ƙirji. Sai ita ba ta dan Allah ka rufa min asiri. Muna ganewa? Ta fara a takbir. Ƙarcewa dan Allah ka rufa min, sai ya ce ba mu gara rufin asiri ne ma ki rufa min asiri. Sai ya kira da waya. Sai na ce masa to ya kai ta asibiti, watakila ta samu problem na hormones ne. A kai ta, watakila za a iya boosting ko ba za a iya boosting ba, a je a gani. Sai ce malama ba zan ba da wani wahala ba, sakanta zan yi. Ce ba miki ƙarya ba, ba ni da wannan lokaci, yadda nake son nono ba zan iya ba. Eh, ya bata red card ta tafi. Me ya faru? Idan wanda yake son ki ne daga ki faɗa gaskiya. Mun gane inda problem ɗin yake. Kin je yanzu ana phone, menene, phone store ko phone store ake kira ne, ki komi skirt ɗinki kin sa a cuci, sai an zuwa samu matsala. A sha kike kaman one, ki fito one ɗinki. In ya ga zai iya ya iya, abincin wani guban wani. Haka ne? Bayan kun zo yana neman ki, an zo mutunci, kin sa abin da zaki tun kafin ya fara neman ki. Kin riga kin san genotype ɗinki, duk tests da ake dama ke nurse ne. Amma akwai nurses da yawa da ba san me suke yi ba. Da yawa suna nan. Ba dai wasu makarantar kawai suke yi ba. Da yawa za a samu ba san ma genotype ɗinsu ba. Ko ba ka ba ne? A da yawa mana. Da yawa mana. Ko ba a samu? Sai an zo baki san blood group ba, baki san komai ba. To kina da shi intact. Idan ya zo ya je ya nemo ya kawo tukuna, kana zuwa samu matsala an juma. A blood group ɗina kaza kaza. Tell him, ki gaya masa standard of your education. Ki gaya masa. Muna ganewa? Sunana Juwairiya Usman Suleiman.
Ni yar gari kaza ne, an haife ni a wuri kaza, na yi makarantar addini zuwa kaza, na yi na boko zuwa kaza. Abin da yake bani haushi a rayuwa shine kaza. Introduce yourself. Gaya masa. Idan ya fahimci cewa wura-wura akwai matsala fa, guduwa zai ko ba zai gudu ba? Wallahi guduwa zai. Idan ya fahimci akwai wura-wura ana tafaka, kar ki bari ya fara cewa, "I love your ring, what a beautiful ring." Kina, "Really? Really?" Don't do that. Muna ganewa? Don't do that. Muna ganewa? Tsari kuma da zaki, lokacin da ya kamata ya zo a matsayinsa, lokacin da ya kamata a sa lokacin hira na mutunci.